Yawa ne?
Zumunta.
To, ki me?
Na shiga wani
Ki samu lafiya ko?
Samu lafiya.
To, daga kafanki, daga wannan. Daga sama da ke tsallaka.
Na da zan.
Sake dawowa an kin shi kenan haka. Juyo haka. Ki juyo haka. Daga kafanki wannan. Sake fada.
Shikenan. Zo nan ki zauna. Zo nan ki zauna.
Tashi. Ba ka jin komai yanzu ka tashi mana. Ki tashi.
Ki tashi. Ku za ku bata magani duk abin da ya kamata ku yi.
Akwai abin da ke ji yanzu? Eh? Ba ka jin komai ko? Allah baki lafiya. Kin samu sauƙi ko? To sai ki daga nake Allah godiya. Ba kuka zaki yi, ake Allah godiya. Tunda Allah baki lafiya. Ki haƙuri. Kar ki kuka mama, ki haƙuri. Je ki can.
Ba mu.
Ba za ta kwanta kai ba, ba zan kwanta ba.
Kawo malami domin ya zo ya tona mata asiri a gaban kotu ta ci manta. Sannan kuma kotu ta amince da roƙon da ta yi kuma ta nemo malami. Kuma malamin ya zo ya musu bayani kafin a fara aikin. Sannan kuma dukkan su bayan ya yi jawabi sun yarda kan abubuwan da ya faɗa kafin a fara aikin. Kafin nan a fara aikin, kotu ta tambaye ta ce lallai ko ita ba ta cin maita kuma ba ta gani. Kuma bayan malamin ya aiki, abin da kotu ta gani da kuma abin da jama'a suka gani a gaban kotu. Wannan kotu ta yanke mata hukuncin shekara 7 a gidan prison. Sannan kuma za ta biya naira 500,000 na kotun aikin nan da aka yi. Sannan kuma za ta biya